Cikin labaran zaji cewa Tinubu ya jajanta waɗanda ambaliyar ruwa ta ritsa da su a jihar Jigawa, ya kuma ba da tabbacin tallafin gwamnatin tarayya. Rundunar 'yan sandan Kano ta tarwatsa maɓoyar ɓata gari inda ta kama mutane 41 da ake zargi da aikata laifuka. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun kashe wani sarki a jihar Sokoto. A ƙetare kuwa zaji cewa hukumar kula da lafiya ta Afirka ta ce za ta iya fara allurar ƙyandar biri cikin kwanaki. Masauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kuwa daidai wannan lokaci yau Laraba 18 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 21 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Dillalan man fetur sun bayyana yaƙinin cewa yanayin samar da man fetur a faɗin ƙasar nan zai daidaita a kwanaki masu zuwa, a daidai lokacin da ƙarin wasu gidajen mai ke samun mai daga depo. Kalubalen da ake fuskanta wajen rarraba man fetur wanda aka shafe kusan sati 6 ana yi ya yi sanadiyar samun dogayen layuka a gidajen mai da ke faɗin Najeriya, inda wasu dillalan man fetur ɗin ke ƙara farashin man. Bincike da aka yi a jiya a Abuja ya nuna cewa a yayin da ake samun sauƙin layukan da ake wato a yankin Central Area, ana ci gaba da fuskantar kalubalen a wasu sassan birnin tarayya Abuja. Farashin man dai ya kasance daga naira 685 a manyan gidajen mai, kuma ana sayar da litar mai guda akan naira 950 a gidajen mai masu zaman kansu. To masu ababen hawa sun kasance suna kwana a layin siyan mai don samun mai akan farashi mai sauƙi na naira 620 akan kowace lita a gidan mai na NNPC da ke nan Kano. A yayin da suke ganawa da wakiliyarmu Joy Godson a yau, wasu daga cikin masu siyan man sun ce ya fi a ce sun kwana a layin shan mai akan su sayi man fetur din akan farashi mai tsada na naira 950 akan kowace lita. Masu ababen hawar sun koka kan matsalar rashin mai wanda ya yi sanadiyar samun dogayen layuka da kuma tsadar mai a gidajen mai masu zaman kansu. Duk da kalubalen, masu ababen hawa sun bayyana rashin jin daɗin su, inda suka bayyana cewa suna jira tare da fatan samun mai da ƙarfe 12 na rana bayan sun shiga layin shan man a jiya.
A wannan gidan mai na NNPC Kano Line, tabbas yanayi ne wanda al'umma ba su jin daɗi, direbobi ba sa jin daɗi, masu private mota ba sa jin daɗi. Tun jiya al'umma suke nan. Ni tun jiya ina wajen nan bayan isha'i na zo na hau layi saboda in sha mai, to amma kuma har yanzu gashi dai tun jiya ana layi.
Gashi dai muna layin mai tun jiya wajen mangariba ba mu sha ba har yanzu, yanzu kamar 12 shaura, amma yanzu muna sa ran Allah da za mu samu.
Ok, daga misalin ƙarfe 9 dai na dare muke a nan gurin har zuwa yanzu muna kusan ƙarfe 12:30 na rana yanzu haka, amma dai ba mu samu mai ba, muna kan layin gidan mai.
To da fatan Allah ya kawo mana sauƙi. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karrama waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Jigawa, inda ya bada tabbacin cewa gwamnatin shi za ta tallafa wa gwamnatin jihar. Sama da mutane 16 ne suka mutu yayin da mutane 3,000 suka rasa matsugunansu a ambaliyar ruwan wanda aka samu a ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar. Shugaban ƙasar ta cikin wata sanarwa a ranar Laraba da mai magana da yawunsa a Jurin Gelale ya fitar, ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnatin jihar kan ibtila'in da ya raba mazauna jihar da dama da matsugunansu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnati da al'ummar jihar Jigawa kan ambaliyar ruwan da aka samu a kwanan nan, wanda ya yi sanadiyar samun asarar rayuka da ma raba mutane da dama da matsugunansu. To mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya ce hukumar raya yankin arewa maso yamma da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da samarwa za ta magance giɓin ababen more rayuwa a jihohi bakwai na shiyar. A ranar 23 ga watan Yuli ne shugaba Tinubu ya rattaba hannu akan kudurin dokar kafa hukumar raya yankin arewa maso yamma da Sanata Barau ya ɗauki nauyi domin tunkarar ƙalubalen ayyukan 'yan ta'adda, wato 'yan ta'addan Boko Haram kenan da 'yan bindiga. Da yake jawabi a lokacin da ya karɓi bakuncin 'yan mazaɓarsa daga ƙaramar hukumar Shanono da ke yankin Kano ta Arewa a Abuja, Sanata Barau ya bayyana fatansa na cewa nan ba da daɗewa ba hukumar za ta fara aiki. Sanata Barau a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman kan harkokin yada labarai Ismail Mudashir ya fitar, Ya ce jihohi bakwai na shiyar arewa maso yamma za su samar da ci gaban ababen more rayuwa cikin sauri.
Idan an kafa waɗannan ayyukan da muke muku za su ƙaru, za a kawo wato abubuwan ci gaba kai ita kanta ma harkuta a Kano, tattalin arziki zai inganta. Abubuwa ne da yawa suke a ƙarƙashin wannan sabuwar hukuma. Tsarinsa shine kawo ci gaban ƙasar nan, amma lamari ne wanda dama can akwai abubuwa matsaloli tun da can. Ka gyara waɗannan matsaloli zai ɗau lokaci. Gine-ginen da ake sai ya ƙaru, aiki da ake ba matasa sai ya ƙaru.
A nan kuma ƙungiyar tsaffin masu fafutuka daga yankin Niger Delta sun yi Allah wadai da kiraye-kirayen tsige shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio tare da bayyana yunkurin a matsayin wata makarkashiya ga fitattun 'yan siyasa daga yankin kudancin Najeriya. Kungiyar ta kuma bayar da shawarar kafa hukumar raya yankin kudu maso kudu daban da hukumar raya yankin Niger Delta. Da yake magana a wani taron manema labarai a Fatakwal, shugaban ƙungiyar Alban Polinos, wanda aka fi sani da General Skila, ya ce ƙungiyar na sanar da ƙoƙarin da wasu mutane ke yi na sauya shugabancin majalisar dokokin ƙasar nan, wanda kuma ba za su lamunta ba. Kungiyar ta bayyana Akpabio, tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, a matsayin wata alama ta haɗin kan ƙasa. Manyan 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan sun gana a cibiyar Musa Yar'adua da ke Abuja domin tattaunawa akan matsalolin da ke addabar yankin tare kuma da samar da mafita ga matsalolin. A ganawar da aka yi ƙarƙashin wata ƙungiyar 'yan siyasa a arewa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, an buƙaci matakan gwamnati guda uku da su kalli zanga-zangar yunwa da gurbataccen shugabanci da aka gudanar a matsayin wani ƙalubale na yi wa mutane abin da ya dace. Da yake ganawa da manema labarai bayan tattaunawar, Shekarau ya ce ƙungiyar a shirye take da kawo ci gaba yankin arewa ta hanyar wayar da kai da kuma neman shugabanci na gari. Kungiyar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Shekarau, Dr. Umar Ardo ne ya shirya tare da Emmanuel Jime, wanda shine sakataren ƙungiyar. Tsohon mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo tare da wasu fitattun jigajigan siyasar Najeriya na halartar babban taron demokuraɗiyya na shekarar 2024 a birnin Chicago a matsayin babban bako na cibiyar demokuraɗiyya ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Washington DC. An gayyaci Osinbajo da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Ken Nnamani zuwa taron. Rahotanni sun ce an kuma gayyaci kakakin majalisar wakilai ta tarayya Tajudeen Abbas taron, amma ba tabbatar ko ya amsa gayyatar ba. Cibiyar demokuraɗiyyar ta NDI sananniyar cibiya ce mai zaman kanta da ba ta da alaƙa da jam'iyya a Amurka wacce ke rajin ci gaban demokuraɗiyya a duniya. Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagun ya ciciki Edwin Clark kan buɗaɗɗen saƙon da ya aiki wa shugabancin jam'iyyar, inda ya ce yana nuna son kai. A ranar Laraba, Clark ya zargi Umar da haɗewa da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike don lalata jam'iyyar PDP. Sai dai da yake magana a shalkwatar jam'iyyar a yau, Umar ya ce a shekarun shi ya kamata Clark ya zama uba ga kowa, ba yin musu da al'umma ba. Ya kara da cewa Clark yana da duk abin da ake buƙata na yin abin da ya dace ba tare da nuna son kai ba a al'amarin, inda ya bayyana cewa ba a girmar da shi ya riƙa yi wa manya rashin kunya ba. Jam'iyyar APC reshen jihar Edo ta yi fatali da zargin da jam'iyyar PDP ta yi na kame mambobinta da 'yan sanda suka yi. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Lahadin da ta gabata ne majalisar yaƙin neman zaɓen ASU da Ogi ta sanya sunayen wasu mambobinta da aka kama da wasu kuma da ake zargi suna cikin jerin waɗanda za a kama tare da tsare su bisa zargin ƙarya. Sai dai wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar APC na jihar Prince Wade ya fitar a jiya ta ce zargin da PDP ke yi ba shi da tushe balle makama. Rahotanni sun nuna cewa an yi wani furuci mai tsauri da shugaba da cewa shugaban karamar hukumar Esan ta Arewa ne ya yi hanyar, wato ya yi hayar tawaga domin a yi amfani da su wajen yakar abokan hamayya na siyasa, musamman 'yan jam'iyyar APC. To a ɓangaren tsaro kuma, farawa daga nan jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa ta samu ci gaba mai yawa ƙoƙarinta na yakar aikata laifuka a jihar. Hakan ya samu ne bisa umarnin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa da don tabbatar da gudanar da sintiri ba tare da ba dare ba rana.
Biyo bayan wasu sumame da aka kai maɓoyar 'yan ta'adda a yankunan da ake fuskantar barazana a cikin birnin Kano, rundunar ta kama mutane 41 da ake zargi da aikata laifuka tare da ƙwato makamai da kayan maye, inda kuma ake ci gaba da gudanar da bincike. Ta cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a ranar Laraba, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya alakanta wannan nasara da jajircewar sashen leƙen asiri na rundunar ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar, wato Dogo. Rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula reshen jihar Kano ta kama wani mutum da ya ƙware wajen damfarar masu neman aikin da basu ji ba basu gani ba da alkawarin ƙarya na sama musu aiki. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Ibrahim Idris Abdullahi ya sanya wa hannu a yau a Kano, ya ce an kama wanda ake zargin Ma'azu Muhammad Ibrahim mai shekaru 32 a unguwar Sagagi da ke birnin Kano bayan shafe makonni ana bin sawunsa sakamakon ƙorafin da wasu da abin ya shafa suka gabatar. Wanda ake zargin ya yaudare waɗanda abin ya shafa da cewa yana ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnati kuma zai iya ba su aikin yi a hukumomi da ma'aikatan na gwamnati, sai dai alkawarin bokina, wato alkawarin bogi na ƙarshe ya zama ba gaskiya ba. Su 'yan bindiga sun kashe sarkin Gobe na gundumar Gatawa jihar Sokoto Alhaji Isa Muhammad Bawa jihar Sokoto bayan an yi garkuwa da shi da kuma fuskantar azabtarwa. A wannan makon ne aka ga sarkin a wani faifan bidiyo yana roƙon gwamnatin jihar Sokoto ta biya 'yan fashin kuɗin fansa da suka nema, inda ya ce idan wa'adin ya cika ba za su ƙyale shi ba. Makonni 3 da suka gabata 'yan bindigar sun yi garkuwa da sarkin ne a unguwar Kwanar Marhaba a lokacin da yake kan hanyar sa ta komawa gida bayan halartar wani taro a Sokoto. A zantawarsa da sashen Hausa na BBC, Sha'ibu Gwanda Gobir, wanda shine hakimin Gobir, ya ce labarin ya ishe su cewa masu garkuwa da mutane sun kashe sarkin ajiya. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ayyana tsari na biyan kuɗin fakin a matsayin saba doka, inda ya bayyana cewa an yi damfara a yarjejeniyar kwantaragin da aka yi tsakanin shugabannin 'yan kwangilar da kuma birnin tarayya Abuja. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin ganawa da manema labarai a yayin da yake cika shekara ɗaya a matsayin ministan birnin tarayya Abuja. Babban sakataren birnin tarayya Abuja na baya Olushade Adesola, wanda ya sanya hannu a kan yarjejeniyar a madadin birnin tarayya na Abuja watan Agustan shekarar da ta gabata, ya bayyana cewa an sake dawo da shirin ne da sanin ƙananan hukumomi shida da ke birnin. Ya ƙara da cewa shirin an yi shi ne don samar da tsari da kuma oda a birnin na tarayya. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da mayar da asibitin ƙwararru na Dalhatu Araf zuwa asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Lafiya jihar Nasarawa, biyo bayan buƙatar gwamnatin jihar ta Nasarawa. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, mayar da cibiyar kiwon lafiya zuwa asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya ba wai kawai zai bunƙasa horar da ɗalibai a fannin likitanci da na kimiyya ba, har ma da inganta harkokin kiwon lafiya a jihar. Ya ƙara da cewa shugaba Tinubu na ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da jin daɗin jama'a da tsaron lafiyar 'yan Najeriya, kuma zai ci gaba da ɗorewar gwamnatinsa na zuba jari da ƙoƙarin da take yi a fannin. To har ila yau dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da sake naɗa Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe a matsayin shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a wa'adi na biyu. An fara naɗa Farfesa Sheshe a matsayin shugaban asibitin koyarwa na Aminu Kano a ranar 6 ga watan Disamba na shekarar 2019. An tabbatar da sake naɗin niyya wata sanarwa da manema labarai da aka baiwa manema labarai mai ɗauke da sa hannun mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale, wanda ya fitar a yau a birnin tarayya Abuja. Bisa sabunta naɗin, Farfesa Sheshe zai ci gaba da jagorantar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Hukumar hana fataucin bil'adama ta ƙasa NAPTIP ta yi zargin cewa iyaye ne kan gaba wajen taimakawa matsalar safarar mutane a jihar Oyo. Shugaban hukumar NAPTIP ofishin jihar Oyo Augustine Akanya ta yi wannan zargin ne a yau Laraba yayin da take jawabi a wani taron masu ruwa da tsaki wanda gidauniyar Adinya Arise ta shirya birnin Batin. Akanya ta ce iyaye, musamman iyaye mata, ne ke da hannu a mafi yawan al'amuran safarar mutane a jihar.
Ta kuma ja hankalin iyaye da sauran masu ruwa da tsaki da su shawo kan matsalar ba tare da ɓata lokaci ba. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi tare da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Karfe 6 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Hukumar kula da lafiya ta nahiyar Afirka ta ce akwai yiwuwar cewa Demokradiyyar Congo da sauran ƙasashen nahiyar Afirka za su fara samar da allurar rigakafin cutar sabuwar cutar kyandar birrai. Cutar ta fi kamari a ƙasar Congo bayan da aka samu ɓullar sabon samfurin cutar a shekarar da ta gabata, wanda a yanzu haka aka tabbatar da cewa ta yaɗu zuwa ƙasashe 12 a nahiyar. Baya ga ƙasashen nahiyar ta Afirka, an kuma tabbatar da ɓullar cutar a ƙasashe uku daga sauran sassan duniya. Hukumar kula da kare yaduwar cututtuka a nahiyar Afirka ta ce ana dab da fara rarraba allurar rigakafin waɗanda na waɗannan cututtuka haɗin gwiwa da ƙasashen Amurka da kuma Japan. A sauran sassan duniya kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya jaddada goyon bayansu ga takarar Kamala Harris da ke son zama shugaban ƙasar Amurka yayin babban taron jam'iyyar Democrats da ta gabata. Yayin da suka gabatar da jawabin su, Obama ya yaba wa Harris bisa yadda take nuna kishin ƙasa a koda yaushe, inda ya soki shugaba Trump, wanda ya ce ba abin da ya samar ƙarƙashin shugabancinsa face tashe-tashen hankula. Sun kuma buƙaci 'yan ƙasar da su tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata wajen zaɓen shugaban da ta dace ta da ƙasar. Sun bayyana cewa duk da zaɓen zai yi wahala, amma akwai yiwuwar jam'iyyar Democrat za ta samu nasara.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kare bayanai ta ƙasa ta ci tarar bankin Fidelity naira miliyan 555.8 bisa laifin keta sirrin bayanan abokan hulɗa. Kwamishinan hukumar na ƙasa Vincent Olatunji ne ya bayyana hakan a yau Laraba a Abuja a wajen taron tabbatar da dokar kare bayanai ta Najeriya da umarnin aiwatarwa. A cewar sa, dole ne a biya tare da aka yanke akan bankin cikin kwanaki 14 masu zuwa daga jiya Talata. Olatunji ya ce hukumar ta fara binciken bankin ne tun a watan Afrilu na shekarar 2023, kuma ta yanke shawarar bayar da cikakken hukuncin ne saboda bijirewa da bankin ya yi kan al'amarin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Matsarin raga na Jamus Manuel Neuer, wanda ya lashe kyautar gasar cin kofin duniya a shekara ta 2014, ya sanar da yin ritaya daga bugawa kasarsa ƙwallo a yau. Yana da shekaru 38 a duniya. Tsohon dan wasan Bayern Munich ya bugawa Jamus wasanni 124, inda ya jagoranci kasarsa sau 61. Wasansa na ƙarshe ya kasance ne a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Turai ta shekarar 2024. Manuel ya rubuta a shafukan sada zumunta cewa duk da burinsa na taka leda har zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, amma ya gamsu cewa yanzu ne lokacin da ya dace ya ɗauki wannan mataki. Ya haskaka a gasar cin kofin duniya na shekarar 2014 a Brazil, kuma an naɗa shi a matsayin mai tsaron gida mafi kyau yayin da Jamus ta lashe kofin a karo na huɗu.